Fim ɗin Man ya cika shekaru 24 da shiryawa. Man, zuciya kenan da Hausa. An saki shirin fim ɗin Man a ranar 9 ga watan Julai a shekarar 1999. Amir Khan, Manisha Koirala, Anil Kapoor da Sharmila Tagore, asalin mahaifiyar Saif Ali Khan kenan, su ne suka jagoranci shirin fim ɗin Man. Rani Mukerji ta yi fita ta musamman a cikin shirin fim ɗin Man. An kashe aƙalla karo 14 yayin shirya shirin fim ɗin Man, ya kuma yi nasarar kawo karo 35.45 a ofishin dillancin shirya fina-finai na Indiya, wato box office. Fim ɗin Man dai shi ne fim na biyu da Manisha Koirala da Amir Khan suka yi aiki tare bayan sun yi fim ɗin Akele Tum Akele Hum, ma'ana ke kaɗai ni ma ni kaɗai. Duk da lambobin yabo da riba da kasuwa da waƙoƙi masu daɗi da fim ɗin Man ya samu, sannan da sinasinai masu taɓa zukatan masoya, amma alƙalaman alƙalan mahukunta shirya fina-finan Indiya sun bayyana fim ɗin Man a matsayin fim ne marar gamsarwa sakamakon yadda fim ɗin ya ƙare jarumar fim ɗin ba ta da ƙafafu. Shi kansa Amir Khan ya koka a matsayin fim ɗin bai gamsar ba sakamakon yadda fim ɗin ya ƙare jarumar ba ta da ƙafafu. Da farko dai Akshay Kumar shine aka so ya jagoranci shirin fim ɗin Man, amma ya ƙi karɓa sakamakon yadda raɗe-raɗi ke yawo cewa asalin tushen labarin fim ɗin Man an samo shi ne daga wani fim ɗin Amurka mai suna Love Affair, wanda aka shirya shi a shekarar 1935. Don haka aka sa Amir Khan a madadinsa. Ramas Azare, ku ci gaba da follow.